Shi Allah baya son ka ce bari in gwada. Yasa na baku kisar wani cikin tabi'ai, yana ɗaukan albashi dinare 60, kuma masu buƙata suna da yawa, sai zo ya raba musu dinare 60 ɗin. Da ya je kwanciya yana ɗaga fulansa kuma sai ga dinare 60 a gurin. Har sai ta rayuwarsa a haka, duk sanda ya ɗauki albashi sai ya bayar sadaka, sai Allah ya dawo masa da albashin ya sa masa ƙarƙashin fulansa. Bai gaya wa kowa ba. Sai yayansu suka yi mamaki suka ce, baba mun fa za mu tambaye ka wani abu da ba mu gane kansa ba. Yace me ya faru? Suka ce mun ga da ka ɗau albashi sai ka bayar sadaka, kuma gashi kana ta facaka da kuɗi. Su wanda kake facakan da su a ina kake samun su? Sai murmushi ya ce wata al'ada na sabawa Allah, ni ma ya saba min da wata al'ada. Suka ce to me ya faru? Yace ni da kawai na ji Allah ya ce Alƙur'ani, kuma sai na sa a raina haka ne. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. To kawai shi yasa da na ɗauka sai in bayar, sai kuma ya dawo min da shi. Sai ɗansa ya ce mu ma bari mu gwada, bari mu gwada. To da aka ya ɗauki albashinsa ya rabar, ya je ɗaga fulo ya gaba komai. Ya ce to bari mu ga wata na gaba. Ya sake ɗaukar albashinsa ya ba, ya je ɗaga fulo bai ga komai ba. Sai da ya ce baba al'amarin nan fa ni ya ba mamaki. Ya ce me ya faru? Ya ce to ai ka gaya min, ni ma na je na bayar kuma ban gani ba. Sai ya dariya ya ce kai kayi ne don ka gwada Allah, ni kuma na yi ne da yaƙini da Allah. Bambancin mu da kai yaƙini da gwaji. Cai ud'ullaha wa antum muqinina, ba wa antum mujarribuna ba lil ijaba. Ba ku roki Allah kuna masu gwada shi da jarraba shi ko zai amsa ko ba zai amsa ba. A'a, muqinina, muqinuna bil ijabati. Anan ake samun faɗuwa, muqinuna bil ijabati. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wasu yaƙini tsakaninsu da Allah yakan kai in suka yi rantsuwa sai Allah ya canza abin zuwa ga abin da suke so. Idan ya kalle ka ya ce wallahi tallahi wannan mace ne, sai ka koma mace a lokacin. Law aqsama ala Allah, in ya kalli fentin masallaci, billahi allazi la ilaha illa huwa, fentin masallacin nan fari ne, duk sai ya koma fari. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Kuma ya ce in ka gan shi ba za ka ma ɗauka wani rigarsa ba taima ba, shigarsa ba taima ba, kalarsa ba taima ba. Wataƙila ma ya tsaya ƙofar gidanka ci kai mai tsaye da kai a nan, kai ka rasa da aka tsaya sai na baka an sa no kaza no kaza ba, yi gaba da Allah ka kore shi. Madfu'un bil abwab, ash'asa a gabar, madfu'un bil abwab, law aqsama ala Allah, law aqsama ala Allah la abarrahu. Wa minhum Anas bin Nadar, wa minhum Anas bin Malik. Lokacin da ya uwarsa ta yi, ita uwa ta kakkarfa yake da ita, sunanta Rubayyu bintu Mu'awwiz, kakkarfar gaske ce, ba a faɗa da ita. Sai wata ta tsokane ta faɗa, da ko ta kai mata naushi sai ga haƙoran gaba sun zube. Sai suka kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waccan sahabiya ta naushe musu ƴar uwa ta zuba mata da haƙora. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to dai asin bisin, haƙori da haƙori, ko su yafe mata ko ta biya diya ko a cire mata haƙori. Yana zaune a gurin shi ɗan uwan nata sai ya ce ya Rasulallah, a ce a ba su haƙuri dai, amma billahi allazi la ilaha illa huwa ba za a cire wa ƴar uwa ta haƙori ba. Sai a ce kai haddi min hududillah, haddi ne na Allah, ya za ka rantse? Ya ce shi da wallahi tallahi ba za a cire wasu haƙori ba. Kawai sai ga tawagar matar da ‘yan uwanta sun zo suka ce ya Rasulullah, mun zo ne mu gaya maka cewa mun yafe. Matan na an tattauna da ita, ramuwa take so ko diya take so ko yafiya za ta yi da aka bata dama guda uku, to ta ce ta yafe. Sai annabi ya kalle shi ya ce inna, ya ce law aqsama ala Allah rubba ash'asa agbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Wa minhum Anas bin Nadar. Shine wanda aka je filin yaƙi fa ya ce rihul janna wa rabbin nadar. Ana tsakar yaƙi ya ce Allah ƙanshin aljanna nake jiwa a hanci na. Sahabbai suka ce wallahi ba za mu iya yin abin da ya ba. Ya ji ƙanshin aljanna, yaƙinin ya kai tsakaninsa da Allah ya yi nisa. Amma mu yanzu muna yi ne da ɗan baya baya haka, da ɗan da ana yi ka sa kafa ɗaya a gaba ka wurgo ɗaya baya.
Shi yasa kuma Allah baya son ka gwada shi, shi ba ya ƙyale ka kawai.